Kimanin awanni 24 da sace ɗalibai sama da 280 a Kaduna, wasu 'yan bindiga sun kashe wasu mutane biyu masu ibada a lokacin sallar Juma'a a unguwar Maƙera da ke ƙarƙashin al'ummar Kwasa-Kwasa a ƙaramar hukumar Birnin Gwari ta jihar. A cewar shaidun gani da ido, lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 2 na ranar Juma'a, 8 ga watan Maris. Wanda yake tabbatar da faruwar lamarin, wani shugaban al'umma mai suna Hudu Kwasa-Kwasa ya bayyana cewa 'yan bindigar sun mamaye masallacin inda suka buɗe wuta kan masu ibada. Masallatan biyu da aka kashe na daga cikin musulmai da aka kai wa hari a masallacin Juma'a a unguwar Maƙera a lokacin da 'yan bindigar suka buɗe musu wuta, tare da yin garkuwa da wasu a yau Juma'a. An binne waɗanda abin ya shafa a maƙabartar tsohon Kuyello. Kwasa-Kwasa ya ce mutane suna cikin raka'a na biyu na sallah ne a lokacin da aka kai musu harin, lamarin da ya tilastawa sauran mutane tserewa domin tsira da rayukansu. Ya ƙara da cewa a kwanakin baya 'yan fashi sun yi awon gaba da mutane kusan tara a wata unguwa da ake kira Unguwar Kanawa da ke ƙarƙashin yankin Kwasa-Kwasa. Shugaban al'ummar ya nemi agaji daga hukumomi da abin ya shafa, yana mai cewa 'yan bindigar na kai hare-hare a cikin al'umma ba tare da ƙaƙƙautawa ba. A nan kuma za ku ji cewa Shugaba Bola Tinubu ya yi Allah wadai da munanan lamarin na sace-sacen mutane masu rauni da 'yan gudun hijira a jihar Borno da kuma ɗalibai a jihar Kaduna. Shugaban ya umarci hukumomin tsaro da na leƙen asiri da su gaggauta ceto waɗanda lamarin ya shafa, tare da tabbatar da cewa an yi adalci a kan waɗanda suka aikata waɗannan munanan ayyuka. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai a ranar Juma'a 8 ga watan Maris 2024.